كتاب المأمورات، باب الإخلاص وإحضار النية. مقدمة المؤلف. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار متكبر الذليل على النهار. نعم، مكبر الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار وتبصرة لذوي الألباب والاعتبار، الذي أيقظ من خلقه من اصطفاه فزهده في هذه الدار، وشغلهم بمراقبته وإدامة الأفكار وملازمة الاتعاظ والادكار، ووفقهم للدأب في طاعته والتأهب لدار القرار، والحذر مما يسكنه ويوجب دار البوار، والمحافظة على ذلك مع تغاير الأحوال والأدوار. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun dawo karatu da muka dawo na hutu, wanda yau muna 1 ga watan 1 ko sabuwar shekara 2021. Wancan kuma 19 ga watan? 17 ko? Masha Allah, 17 ga watan Jumada Ula insha Allah. Na, to kafin mu ci gaba, kamar yadda muka faɗa, wannan sati insha Allah za a yi hadisi, wancan kuma littafin da ya shafi magana akan dariƙa, wanda duk abubuwa ne wanda muna tare da su, duk dama shi ne addini ne, magana akan Qur'ani ko hadisi ko maganar malamai shi ne wancan ne. Qur'ani ya ce mana, ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum. Maganar Allah a bi, a bi maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan a bi kuma ulil amri su ne malamai. Shine wancan littafin da muke na wancan satin kenan. To alhamdulillah, hadisi kafin mu shiga, su ma hadisai kamar yadda aka san Qur'ani haka su ma hadisai suke. Malaman ulumul hadisi suna cewa ayan nan ta ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Wannan ayan tana magana ne akan zikiran nan, ana nufin hadisai ne. Su ma an saukarwa da manzon Allah ne su sallallahu alaihi wasallam, saboda ya mana bayanin Qur'ani da su hadisan, saboda shi ba shi da wani abu nasa, duk abin da gani a wajensa daga Allah ne. Saboda wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shi nuɗuƙinsa ma duka baya yi na son zuciya, saboda shi ba shi da son zuciya, duk abubuwansa daga Allah ne. Shi yasa in ya ce maka kai kaza, kada ce a wannan abu ya shafi wani abu daban, wannan abu bai shafi ibada ba. A komai da komai duka ibada ne. Duk abin da manzo Allah ya umarni da shi, umarni ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka hadisan su ma an ba shi su ne saboda ya mutane bayanin Qur'ani. Duk abin da ya faɗa abu ne wanda yake daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa shi ɓangaren hadisi yake kuma abu ne wanda yake yana da faɗi ƙwarai da gaske, kuma ba a iyakance shi an ce ga iya hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu shi Qur'ani an san farkonsa, an san ƙarshensa, an san surori nawa ake da shi, ayoyi nawa, duk an riga an sani, yana nan kuma a rubuce a hannun mutane. Amma su hadisai ba haka ba. Musamman a wannan lokacin da muke ciki, sai ka ga akan yi maganganu da yawa, wasu hadisan ingantattu ne, wasu ba ingantattu ba, wasu kuma ma ba ma hadisan ba ne, maudu'ai ne. To amma sai ga ana danganta su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma an ce hadisi da'ifi, sai ga mutane suna ɗaukar sa kamar ma ba maganar Annabi ba ce. Amma dufar ana samun ta ne daga hanyar da aka samu hadisi, ba wai a cikin maganar raunin yake ba. In dai an tabbatar magana daga manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to babu wani abu mai rauni a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, komai mai ƙarfi ne. Kawai a hanyar yadda aka yi aka samu ne, wataƙila cikin wanda suka ruwaita an samu wasu wanda ko an samu wani majhulul hal ko wani wanda ba a yarda da shi ba ko ba a san shi ba, to irin wannan ne yake sa sai a ce hadisi da ifi. Amma duk da haka ma malaman hadisi sun ce ana amfani da shi wajen targhib da tarhib, wajen kwaɗaitar da mutane akan abu ko wajen tsoratar da su, ana amfani da shi ko da an san da ifi ne.
Yawan da ababen ma da ake yanzu ba kan ƙa'ida ba ne, saboda duk in za ka da'a hadisi dole sai ka kawo dalili, saboda kasancewar kaza ne yasa hadisi nan na ce da'ifi, ma'ana ka kawo dalilanka, ba haka kawai za ka ce da'ifi ɗin ba ne. Shi yasa ɓangaren hadisi shi ma yadda a ɓangaren Qur'ani akwai ulul amri na Qur'ani wanda ana neman ilimin Qur'ani a wajen su za a nema. Misali a ce su Imamu Nafi'u da Imamu Asim da Imamu Abu Amri, su Imamu Ibnu Amir, su Aliyu al-Kisai, su Hamza da sauransu. Waɗannan mutane kusan guda 10. Akwai guda bakwai shahararru wanda karatunsu ya fi shahara, amma sauran guda uku ma su ma duka daga Annabi sallallahu alaihi wasallam aka karɓa. Yadda hadisi nan da yake cewa inna hadha alquran unzila ala sab'ati ahrufin faqra'u ma tayassara minhu. Hadisi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an saukar da wannan Qur'ani ta hanyoyi guda bakwai. Ma'ana ahrufin yana nufin auju, bisa kai guda bakwai. Saboda haka sauran wannan uku su ma duk suna ciki. In ana neman maganar Qur'ani, waɗannan su ne ulul amri na Qur'ani. To haka in an zo wajen hadisi ma, tun daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ulul amri na farko, sannan an gangaro wanda suka karɓa wajen su tabi'ai, sannan tabi'u tabi'in, duka hawa hawa ne kuma akwai shi. A cikin sahabbai akwai mutane guda bakwai wanda su ne suka fi riwaya mai yawa a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowane ɗaya daga cikinsu ya ruwaito hadisai sama da 1000. An haɗa su a cikin wasu baituka ana cewa sab'un min as-sahabi fawqa al-alfi qad naqalu min al-hadisi an al-muqtar khayr mudar. Abu Hurairah, Sa'ad, Jabir, Anas, Siddiqatun wa Ibn Abbas, kaza Ibn Umar. Waɗannan mutum bakwai ne. Su ne suka fi kowa ruwaito hadisai masu yawa. Abu Hurairah, sai na Abu Hurairah, Sa'ad, Abu Sa'id al-Khudri, Sa'ad, Jabir, Jabir ibn Abdullah, Anas, Anas ibn Malik ɗin nan da aka sani, Siddiqatun Sayyida Aisha yana Nabi sallallahu alaihi wasallam, yar Sayyidina Abubakar, matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tace Sayyida Aisha ana ce mata Siddiqa bintu Siddiq, babanta Siddiq ne, ita ma Siddiqa ce. Wani Abbas da Abdullahi ibn Abbas, kazabni Umar, haka Abdullahi Ibn Umar. To waɗannan mutane guda bakwai ɗin su ne suka rawaito hadisi mafi yawa. Shi sai na Abu Hurairah shi ne ya fi su riwaya mai yawa, sai da Abdullahi Ibn Umar yake bin sa, sai da Aisha, har zuwa da ƙarshen su. To waɗannan in ana neman ulil amri na hadisi su ne a farko. In aka gangaro ne sai a zo kuma a samu waɗanda suka yi wannan littattafan kamar su Imam Malik, wanda shi kuma shi ya fara rubuta littafin hadisi. Muwaɗɗa Malik ɗin nan shi ne littafin da aka fara rubutawa na hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda Umar ibn Abdul Aziz shi ya umarni ya ce a tattara hadisai a dawwana su a rubuta su. Tunda an riga an gama Qur'ani gashi a hannu, to hadisai ma duk abin da aka sani a rubuta. Shi Imam Malik shi ya fara rubuta wannan littafi na Muwaɗɗa Malik. Abin da yasa baya cikin sittu sihai waɗannan guda shidan nan, su Bukhari, Muslim, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, Abu Dawuda da wannan da Nasa'i, waɗannan guda shida abin da yasa baya ciki wai saboda akwai hadisai marasilai, marasilan hadisai ne a cikin shi Muwaɗɗa. Yakan kawo hadisi sai kawo shi mursali. Misali mursalin hadisi kuma ana samun sa yawanci yadda aka san shi a ɓangaren malaman hadisi shine an ce kawai mutum ya zai ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, misali kamar tabi'i ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kaza, kuma shi ba sahabi ba ne, bai ga manzo Allah irin wannan. To ta cikin sahabban ma akan samu a ce hadisin nan mursali ne kuma sahabi ne ya faɗi shi. Misali in sahabi ya faɗi hadisi, in ba shi ya ji daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma baya nan aka yi, sai ya faɗe shi kawai da wannan sigar ya ce manzo Allah ya faɗa, na ɗaukan sa mursalin hadisi. Sai dai in ya ce ya ji daga wajen wani, wani ya ji daga wani, wani ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana in ya kawo wannan can ɗin hadisi ne, wannan isnadin, to nan ne sai a ce ba mursali ba. Amma in ya kawo shi da sigar haka kawai ya ce Annabi ya ce kaza, kuma a lokacin shi ba shi ya ji ba, ana ɗaukar wannan a matsayin mursalin hadisi. Akwai irin su da yawa a cikin Bukhari, a farko farkon Bukhari, hadisi kusan na farko wanda ya magana akan yadda ake saukar da wahayi. Sai da Aisha ita ta rawaito wannan hadisi. Kuma lokacin da aka fara saukar da wahayi ba ita ta ji ba, saboda a lokacin tana karama.
Ina zaton dai an haife ta, to amma tana karama. To irin wannan ana ɗaukar shi ma mursalin hadisi, ko da sahabi ne ya faɗa, idan dai ya faɗi abin da ba kai tsaye shi ya ji ba. To irin wannan hadisin ne suke da yawa a cikin Muwaɗɗa, shi yasa wai malaman hadisi ba su sa shi a cikin jerin wannan littattafai guda shida. Shi kuma an ce abin da ya sa ya kawo su daga cikin irin wannan, saboda lokacin akwai rigima da yawa. Ba mamaki in ya faɗi hadisi ya ce ya ji daga wani ne, wani ya ji daga wani. In ka ji isnadin, wala Allah wasu mutane wanda kai baka tare da su, wasu na ɓangaren Sayyidina Ali, wasu na ɓangaren Muawiya, wataƙila sai ka yi karɓa. To a ciki in ya zo lokaci kawai sai ya ce samitu amman asibu bihi, kawai sai ce na ji wannan magana daga wanda na amince masa, ma'ana ni na san mutumin kirki ne, amma ba sai ya faɗi sunansa saboda kar mutane su yi masa sai. Ka san mutane an riga an taking side a lokacin, wannan yana wannan ɓangare, wannan yana wannan ɓangare, an riga an samu wannan abu. To shi yasa marasilan hadisan suka yawa a ciki. To amma an ce akwai malamin hadisi da duk hadisan waɗannan duk ya sama musu isnadi, duka ya sa musu wannan daga wani ne, wani daga wani ne, duka ya yi. Saboda ka san waɗannan ma kala kala ne. Yanzu wanda take hannun mun nan ba ita ce hannun wasu ba. In ka je yanzu ko Andalus ko wani guri, za ka samu wata Muwaɗɗa ce daban, wani ne shi kuma ya ruwaita daga wajen Malik ya kawo musu. Mu yanzu wannan Yahaya Ibnu Yahaya al-Laisi shine wanda ya ruwaito mana daga wajen Imam Malik. Shine zaka ji ya ce a cikin Muwaɗɗa ya ce qala samitu an Maliki. Wani lokaci zaka ji ya ce na ji daga Malik. To shine shi wannan Yahaya ɗin Ibnu Yahaya al-Laisi shi ya ruwaito mana wannan Muwaɗɗan. Akwai wasu kalolin su da yawa, saboda dama abubuwan duka haka suke, kowane ɓangare wanda suka samu ya kawo musu abu shi ake karɓa. To shi yasa a ɓangaren hadisi akwai abubuwa da yawa, musamman a wannan lokacin da muke ciki. Za ka ga abubuwa sun yawa. Mutane idan suka ga hadisin da baya tare da fahimtar su ko baya tare da irin abin da suke so, sai ga suna mai da shi kamar ma ba hadisi. Ko kuma ka ga an zauna ana maganganu kan su sahabbai ɗin kansu. Abin da su waɗancan magabata suka guda kenan, misali Imam Malik da littafin sa ɗin ya dinga kawo wasu hadisan ba tare da ya ce daga suwa ne ji ba. Tun daga gashi yanzu muna gani wanda ake ganin suwa ne wanda an faɗe su a filin ma, manyan sahabban ma, sai da na Abubakar, sai da na Umar, Usman, Ali, su ma yanzu sai a kawo ni magana sai a nemi korewa. A ce a abin da suka faɗa na a kaza ne ko kaza ne ko kaza ne. Kaga wannan duka shi addini an kafa shi ne akan ladabi. Akan ladabi aka kafa shi. Shi yasa Qur'ani da ya zo ya yabi mutanen da suka karɓi addini a farko, ya yabi ansar, ya yabi muhajirun, ya ce lil fuqara al muhajirin allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasulahu, ya ce ulaika humus sadiqun. Su muhajirun su sadiqun ne. Sai ce to akwai wasu kuma su ne ansar, wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Waɗannan su kuma ana ce musu muminai ne, sun yi imani ko sun zauna a garinsu suna jiran duk wanda ya zo su taimake shi akan addini. Waɗannan ɓangarori guda biyu da aka faɗe su, waɗancan siddiƙai ne masu gaskiya ne, waɗannan kuma masu imani ne. Sai aka ce to idan mutum yana so ya biyo irin hanyarsu, ga yadda shi kuma sifarsa ta kamata ya kasance. Wallazina ja'u min ba'dihim, aka ce yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Kasan shi kullum Qur'ani da sifatu yake magana akai, ba zai kira sunan ka ba, kawai zai faɗi sifan aiki ne, kana ciki kana ciki, in na kirkin ne haka, in ma rashin kirkin ne haka, zai ta magana ne kawai. Saboda haka sai aka ce waɗanda suka biyo bayan waɗannan, ma'ana da suke kan hanya mai kyau, kullum su suna roƙon Allah, Allah ka mana gafara, rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman, da ƴan uwanmu da suka riga mu shiga wannan addini, suka riga mu imani, kuma suna roƙon Allah suna cewa wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Ya Allah, muna roƙonka kar ka sanya wani riƙo a cikin zuciyarmu ga waɗannan mu'minan. Ma'ana suna addu'a ma kar Allah ya sa su dinga gaba da mu'minai. To su mu'minai ne suka fi waɗannan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka Qur'ani ya riga ya sifanta ba. In dai kana so ka biyo mutanen nan guda biyu, Wanda Allah ya riga ya ce su mutanen kirki, muhajirun da ansar, to ga yadda sifar ka za ta kasance. Amma in ka saba wannan, ka zama ka ce a kai ka gane wani abu, su ma sun yi kuskure, wuri kaza wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, me yasa za a ce kaza? Irin waɗannan abubuwan duka kurakurai ne wanda yanzu su suka cika ma. Gashi nan kullum muna gani ana ta rigima, a ɗauko wai a ce wai an sai jina Umar lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a kawo takarda ya rubuta wani abu, wai shi ya hana, saboda haka ya sai ya wannan abu bai kamata ba. Sai jina Abubakar lokacin da sai da Fatima ta ce ba ta gadon su na Fadaku ya hana, saboda haka me yasa zai hana? Waɗannan wai sai an ce sun yi laifi. Sai jina Usman lokacin da ya mulki yana fifita ɗan uwansa, yana kaza yana kaza. Sai jina Ali ya yi kaza, bai tsaya an hukunta da suka kashe Sayyidina Usman ba. Kowa daga cikin su ba manyan sahabban nan wai dole sai an nuna maka sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Bayan waɗannan su ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashid. Sunnar su ma ya ce a riƙe ta bayan tasa, amma su ma kenan gani abin da ake faɗa, balle kuma sauran sahabbai. Balle irin sai na Abu Hurairah kullum shi kan magana ake a kansa, wai yana kawo wasu hadisi wanda ba haka ba, yana kawo saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. Yanzu gashi nan kuna ta gani irin abubuwan da ke faruwa, a zauna a yi ta faɗin maganganu akan waɗannan manyan sahabbai. Saboda haka yana da kyau musulmi ya san addinin da yake riƙe da shi, kuma ya san irin hanyar da yake kai, kuma da irin yadda ya kamata ya tafi. Duk mutumin da aka ce wannan sahabi ne, dukkansu ma ba wai sai manyan kulafa rashidin ba, gaba ɗaya inda an ce wannan sahabi ne, to ko kai waye ne baka da iko ka ce za ka yi magana mara kyau a kansa. A matsayin ka na musulmi sai dai ka yabe shi, ka yabe shi. Haka Ahlul Baiti su ma yaban su za a yi, duk ɓangarori guda biyu duka yaban su za a yi, saboda addinin a wajen su aka karɓa. In ba dan su ba da addinin bai iso ba. Su suka tsaya suka jajirce, suka ba da rayuwarsu, suka haƙura da duk abubuwa na jin daɗin rayuwa. Mutane suka taso daga Makkan nan, wasu kuma suna da arzikinsu da wadatansu, amma haka suka haƙura suka bari. Ga irin su Suhaibu. Suhaibun nan ya zo mutumin ainihin Rum ne, ya zo ya zauna a Makka ya yi arziki. Amma da ya tashi ya ce zai koma Madina zai yi hijira, sai mutanen Makka suka ce ai ba garin su ba ne nan. Duk abin da ya samu na dukiya wai dole ya fita. Kuma aka yi kure ya barta ya tafi. Ko abun hawa ma bai da shi, da kafa ma ya tafi. Da ya je kafin ya shiga Madina, Allah ya saukar da aya cewa wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. Aka saukar da wannan aya aka gaya manzo da cewa a cikin mutane akwai wanda yake sai da rayuwarsa saboda neman yardan Allah. Dukiyarsa da komai ya haƙura da su saboda yana neman yardan Allah. Manzo Allah da kansa ya fita wajen gari je taro shi saboda ga aya ta sauka a kansa. Ita masa murna cewa rabi albai Suhaibu, rabi albai Suhaibu, cewa Suhaibu wannan ciniki da kai kayi riba tunda ka zaɓi addini akan duniya. To ire-iren su suna nan da yawa wanda duk abin da suka yi nan yanzu an da cikin musulmi an ce kai wannan ba za ka iya yi ba, za ka iya yin wannan abu, amma su sun yi, sun haƙura da komai nasu akan addini. Su kuma mutanen Madina duk abin da suke da shi sun bawa su waɗannan wanda suka zo, ba wani abu da suka gagara ba su, na dukiya ne, na iyalansu ne, mata ne, duka sai ka saki matan ka ce su aura. Duk sun yi wannan abu wanda in an ci cikin al'ummar musulmi a yi wannan abu za a iya yi. To waɗannan ai aikin su ma nuna sun fi kai, ba kwa daidai da su. Dama aiki shi yake nuna waye ne a gaba. Ba wai dan ka zo kana ta yi wa kanka ce kai kaza ba ne, a'a. Wa qul i'malu aka ce ko fa sayarallahu a'malakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ai aiki shi Allah da manzon da mu'mini za su ga aikin da aka yi. To kowa ya ga irin aikin sahabbai da suka yi, an ga irin aikin da su Ahlul Baiti suka yi. Duk waɗannan ɓangarori guda biyu ɓangarori ne wanda ba mutum ba shi da ƙofar shiga ya ce zai magana a kansu, sai dai yabo, sai dai ka yabe su. Amma in dai magana ba ta yabo bace to baka da ƙofa. In ka shiga to ka shiga cikin kawai fushin Ubangiji. Babu wanda za ka magana mara kyau a kansa ka ce wai Ubangiji yana maraba da kai, babu. Kowanne ɗaya daga cikinsu. Saboda haka muna cikin wani lokaci wanda ya kamata lallai musulmi ya san shi ma musulmi ne, ya san addininsa an kafa shi ne akan girmama na gaba. An kafa shi ne akan ladabi da kuma girmama na gaba, wanda in ba dan su ba Da baka samu addini din ba. Sannan kuma ladabi wa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ce wannan magana daga manzon Allah ne, to a girmama ta, kamar yadda cikin muƙaddiman nan zai ainihin gaya mana. Ba daidai ba ne duk abu an faɗa kawai a dinga wurga shi ana mai da shi ba komai ba. Wai sai a ce hadisin wani da wani kawai ka wurga da su, sa su a kwandon shara kawai. Subhanallah. Ai ko maganar malami ka sa a kwandon shara, to Allah inda zai saka ko ba san inda zai saka. Malami ba, saboda ya ce a bi su, ya yi sai na mu Allah wa ati'u rasulahu wa ulil amri minkum. To balle maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wanda suke da magana akan hadisai su ne malaman hadisi. Abinda suka faɗa shi ne abin da za a bi. An kauce musu to dole akwai matsala. Saboda haka a wannan lokaci da muke ciki yana da kyau mu ainihin tsaya inda ya kamata mu tsaya. To a cikin wannan mukaddima yana cewa alhamdulillahi wahidul qahhar, dukkan godiya ta tabbata ga Allah wanda yake makaɗaici, wanda yake kuma mai rinjaye, al-aziz al-ghaffar, wanda yake mabuwayi kuma mai gafara, mukawwirul layl ala nahar, wanda yake shigar da dare a cikin rana, sai ga dare ya zo ya tafi, rana ta zo ta tafi, duka Ubangiji ne yake wannan. Kuma ba haka yake ba, yana yin tazkiratan, wa'azi ne lil qulubi wal absar, wanda suke da zukata, suke da maganai, suke iya ganin abu kuma suka san me suke yi, to sun san wani abun wa'azi. Shi yasa sai suka ɗauki tsakanin dare da rana ɗin ya zama suna yin wani abu wanda zai amfane su a lahira da kuma wanda zai amfane su a duniya. Wa tafsiratul lizawil albab wal itibar, har yanzu dai wa'azi ne ga mutane wanda suke masu hankali kuma wanda suke masu lura. Allazi ayqaza min khalqihi man istafahu, shi wannan Ubangiji shine wanda ya faɗakar da a cikin mutanen bayansa wanda ya halitta, ya faɗakar da su kuma ya zaɓe su, ya sa su suka zama su ne da suke gudun duniya. A cikin wannan duniya za ka wasu damu da ita, sun san cewa rayuwar gaba ita ce asalin rayuwar da ake nema. Amma yanzu in ka duba rayuwar da ake yi, kamar ana nuna kawai iya nan ne kawai, in kai losing kawai ka yi losing, ma'ana in ka rasa nan to kai ba inda kake. Yawanci abin da ake nuna ke, musamman in ka je wasu manyan birane, sai ka ga kawai yadda ake rayuwar kamar ma babu gaba, babu wani rayuwa gaba, a kawai iya nan ɗin ne, in ka rasa kawai shi kenan. To ba haka ba ne, shi addini abin da yake nuna maka wancan rayuwa ta gaba ita ce rayuwa, nan kan kawai hanya ce, kamar yadda malamai suka faɗa. Abin da aka yi sai da aka yi lahira ne, aka yi wuta da aljanna, sai aka ce to cikin gidaje guda biyun nan ana so a ga suwaye za su shiga nan, suwaye za su shiga can. To sai aka ce bari a yi wani wuri, shi kuma sai ya zama hanya. Wannan hanyar ita kuma in ka zo ta, an gaya mata cewa ta maka alaman ɗayan gidajen da za ka shiga. Shi ne duniya. In ka zo to kan ka fita ta nuna cewa aljanna ya kamata ka tafi ko wuta ya kamata ka tafi, ta maka alama. Iyakar duniya kenan fa, kawai hanya ce, amma asalin target ɗin shi ne lahira. To amma yawanci mutane ba sa ɗaukar haka. Ko da yadda suke ɗaukar duniya suna kamar duniyar ita kaɗai ce kawai, in ka rasa rayuwar duniya to baka samu komai ba. To ba haka ba ne. Mutanen da Allah ya zaɓe su, su ba su ɗauki duniya komai ba, rayuwar gaban ita suka ɗauka komai. Wa shagalahum bi muraqabati wa inabati al-afkar, sai ya shagaltar da su da muraqabarsa, ma'ana koyaushe duk abin da suke suna ga cewa Allah fa yana ganin su, Allah yana ganin su, suna wannan. Da kuma dawamar da tintintini a cikin sha'anin Ubangiji, wa mulazamatul itti'az wal ittikar, da kuma lazimtan wa'azi da kuma tunani. Waffaqahum lillahi, sai ya datar da su saboda tabbata fi da'ati akan binsa, wata abubi da kuma shiri bidaril qarar, ga gidan nan na tabbata. Ma'ana su babban shirin su lahira suke wa shi. Shi yasa komai za su iya bayarwa akan lahira. Kamar yadda muka faɗa yanzu, abinda sahabban manzon Allah nan suka yi. Komai nasu sun bayar, me suke nema? Suna neman lahira. Saboda sun yadda wancan gidan shine gida na tabbas. Shine kuma gida na tabbata. Wal hazari, kuma suna kiyayuwa mimma yuskidu, daga abin da zai fusata Ubangiji. Wa yujibu daral bawar, ya wajabtar da gidan wuta, da abin da zai sa mutum shiga wuta ko ya sa Ubangiji ya fushi da shi, to suna kiyayuwa daga wannan. Wal muhafazati, da kuma kiyayuwa ala zalika, akan wannan, Ma tagayyuril ahwal wal adwar, tare da sassabawan halaye da kuma lokaci. Kowane lokaci suna cikin wannan, suna cikin wannan, suna cikin wannan. Yace to ahmadu, ina gode masa ablaga hamdin, matuƙar godiya, wa askawo kuma mafi tsarkin godiya, wa shimalahu mafi tattara wanda tattara komai da komai, wa amma wacce take ba ta da ƙarshe, ma'ana wacce take mai hawa. Wannan godiyar yana yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ashhadu
أشهد أن لا إله إلا الله البر الكريم الرؤوف الرحيم، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الهادي إلى صراط المستقيم والداعي إلى دين القويم، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وآل كل وسائر الصالحين. نعم.
Ce bayan nan wa ashhadu, ina shaidawa cewa la ilaha illallah, ba wani bauta da gaskiya sai Allah, babu wanda yake mai girma, karim wanda yake mai kyauta, ar-ra'uf wanda yake mai tausasawa, rahim mai jin kai. Wa ashhadu, ina shaidawa anna Muhammadan, cewa annabi Muhammadu, abduhu bawansa ne, wa rasuluhu kuma manzansa ne, wa habibuhu kuma masoyinsa ne, wa khaliluhu kuma badaɗinsa ne. Shi khalil ne kuma habib ne. Akwai bambanci tsakanin khalil da habib. Yawanci mukamin Annabi Ibrahim ake ce masa khalil, shi kuma manzo Allah ce masa habib. An ce khalil shine badaɗinka wanda in ya ce ka masa abu ko ya roƙi abu a wajen ka za ka bashi. Shi kuma habibu shine wanda a shi ba sai ya roƙa ba, kawai in ka san yana son abu kawai za ka bashi. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abubuwansa duka yawanci baya cewa a masa kaza, kawai Allah ya haka yake bashi. Zaka ji Qur'ani cewa alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak, ma'ana domin ka kaza, kawai haka kawai ake masa. Saboda me? Saboda shi habib ne sallallahu alaihi wasallam. Har sai da Aisha tana cewa ma ra'a rabbaka illa yusari'u fi hawaka. Yace take cewa na ga Ubangijinka yana gaggawa cikin abin da kake so. Ma'ana inda kana son abu sai ka Ubangiji ya yi maka abu. Kaga wannan shine habib. To shi ya tattare duka ɗin, amma babban muƙaminsa shine habib. Alhadi shine mai shiryarwa ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. Qur'ani na cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratil lahi allazi lahu ma fis samawati wa fil ard. Sai da Allah ya kawo inna da kuma lamul qasami. A larabci waɗannan duka suna ƙarfafa abu ne. Ana cewa inna harfu nasbin ne wa tawkidi. Yana yin nasaba sannan yana ƙarfafa magana. Ya ka kawo shi. Sannan ga lamul qasami shi ma yana ƙarfafa magana. Amma duka aka haɗa su. Aka ce haƙiƙa wallahi kai kana shiryarwa ne zuwa ga hanya madaidaiciya. Saboda haka duk wanda ya samu shiryar manzala ya samu shirya madaidaiciya. Shi yasa wani guri Allah yake cewa man yuti rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzala to haƙiƙa ya bi Allah. Bai kawo ma kafin tashbihi ya ce faqad ata Allah bai ce a haƙiƙa ya bi Allah. Bai ce kaman ya bi Allah ba. Wannan shine manzala sallallahu alaihi wasallam. Wadda'i mai kira ila dini zuwa ga addini madaidaici. Salawatullahi wa salamu alaihi. Salatin Allah amincinsa, ma'ana tsira da amincinsa su tabbata gare shi. Wa ala sa'ir nabi da sauran annabawa, wa ali kullum da kuma alayen kowane ɗaya daga cikinsu, ma'ana kulli wahidin minhum. Tanwinul iwadi ne kenan a wajen malamin nahu, ma'ana da iwadi namu ko wajen a musanya ko kalma ko suna ko jumla ko wani abu. Kaga kulli wahidin kenan na wannan kalma ne. Wasa'ir sali da sauran sali. Amma ba bayan haka.
قد قال الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. وهذا تصريح بأنهم خلقوا للعبادة، فحق عليهم الاعتناء بما خلقوا له والإعراض عن حظوظ الدنيا بالزهادة، فإنها دار نقاد لا محل إخلاد، ومركوب عبور لا منزل هبور، ومشرع الانفصام لا موطن دوام. فلهذا كان الأيقاظ من أهلها هم العباد، وأقل الناس فيها هم الزهاد. نعم.
To, amma ba da ya ce bayan haka Allah ta'ala ya ce, ma'ana qad Allah ta'ala ya ce, an ce ta'ala fi'ili ne. Eh, za ka ji suna fassara cewa maɗaukaki, amma dai wanda yake mai ɗaukaka aka ce kamata ce, saboda al'ali shi ne maɗaukaki, ta'ala kuma wanda yake mai ɗaukaka. To ma khalaqtul jinna wal insa, Allah ta'ala ya ce ban halicci mutum da aljan ba illa liya'budun, sai dan su bauta. Ma uridu minhum min rizqin, ba na nufin wani arziki a wajensu, wa ma uridu an yut'imun, ba na kuma nufin su ciyar da ni. Da yake kasan sarakuna a duniya suna da bayi da yawa, suna da mutanen su da yawa. Wasu mutanen suna tura su je su nemo musu arziki, wasu kuma su zauna kawai a fadar su suna ta musu fadanci. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi bayansa a zauna a fadarsa ne, amma ba a neman masa wani abu. Yana so ya zama kullum kana nan a fadarsa, in kana ambatonsa to shikenan kana nan kenan. Wanda yake cewa fazkuruni azkuru, in dai kuna ambaton to ni ma ina ambaton ku. Kaga babban mukami ne kenan. Shi yasa a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi yake nuna cewa ambaton Allah shine yafi komai a cikin abin da ake. Yana cewa, yana gaya wa sahabbai, ala unabbiukum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairin lakum min infaqi adh-dhahabi wal warqi wa khairin lakum min an taqaw aduwwakum fa tadribu anaqahum fa yadribu anaqakum qalu bala qala zikrullahi ta'ala. Ya tambaye su, ba zai ba su labari ba ne da abin da yake ɗaukaka darajarsu, ko abin da zai sa su tsarkaka, ko abin da zai sa ka samu fiye da wanda yake ba da zinari da azurfa, ko ma fiye da wanda zai je yaƙi ma yana jihadi. Suka ce mai ne wannan abu? Shi ne sai ce musu ambatan Allah. Shi sa ambatan Allah yake da girma cikin ayyukan ibada. To sai Imam yake cewa wa hadha tasrihu, wannan bayyanawa ne bi annahum, ga cewa su kuli ibadati, an halicce su ne saboda ibada. Wannan aya abu da ta nuna kenan, an halicci bayi ne saboda ibada. To fa haka alaihim al, saboda haka ya wajaba gare su kenan su lura, su ba da lurarsu bima khuliqu lahu, akan abun da aka halicce su akan sa. Kada ya zama mutum yana ba da lurarsa ne kan wani abu daban. A babban lurarsa ta zama akan abun da ya kawo shi duniya, shine ibada. Wal iradu kuma ya zama suna kawar da kai an zuwa duniya, daga wannan rabuwar duniya, bizaharati, da ainihin gudun duniya ɗin, fa ina zarar nafari, saboda shi gida ne wanda yake mai karewa. La mahallu iglali, ba waje ne na tabbata ba, wa barkabu uburi, kawai wani abun hawa ne na ƙetarewa, kamar da muka faɗa ɗazu, kamar dai wani ɗan gulbi ne ka zo ka wani abu ka tsallake kawai. La manzilu uburi, ba waje ne na ubur ba. Ana an ce ubur kamar irin kai ta ganin kawai shi kenan farin ciki, farin cikin da ubur an ce in mutum yana cikin wani farin ciki har a fuskar sai an gani sai an gane. To duniya ba wajen wannan ba. Wa mashrau infisami, kawai mashiga ce wacce take ta mai yankewa. La mawqinu dawami, ba guri ne na dawama. Walihaza, saboda haka kana al-aiqazu min ahli al-ubad, wanda suke faɗakakku a cikin mutanen duniya su ne wanda suka ɗauki ibada, ubad, kullum ibada suka fifita. Kuma wa aqallun nasi fiha hum zuhad, wanda suka fi kowa kuma hankali a ciki su ne masu gudun duniya. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala yana cewa
إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا ونهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. نعم.
To misali Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi misali kamar yadda rayuwar duniya take, sai misalta ta da ainihin ruwan sama, cewa inna masul hayatid dunya kama in anzalna minas samai. Yadda misalin rayuwar duniya take dai kamar ruwa ne wanda ake saukarwa daga sama, faqtala bihi nabatul ardi, sai ya cuɗanya da tsire-tsire na ƙasa wanda ake suke fitowa daga ƙasa. Mimma ya'kulu nasu wal an'am, daga abin da mutane suke ci da abin da dabbobi suke ci. Hatta idza akadat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat, to can aka tafi sai kaga ƙasa ta yi kawa, ko ina yayi kyau. Misali haka yadda in an yi abun noma din ma, lokacin da ruwa bai zo sai ga gurin abu bushe, amma aka yi ruwa aka yi shuka sai ga in ka je ga ya fito ya yi kyau, yana ƙawatar da kai. To kamar haka ita ma duniya ɗin take. Ma'ana duniyar ma yanzu shi yasa mutane za ga komai ana ta ƙoƙarin Gyara shi ya yi kyau. To a ƙarshe sai an kai lokacin da iza akhadhatil ardu zukhrufaha wa zayyanat din wa zanna ahluha annahum qadiruna alayhim, shine ataha amruna laylan aw nahara. Lokacin da mutane suke ganin kawai shikenan, yanzu kan kawai babu wani abu, kawai kamar ma ba wani lahira, kawai sai tashin alƙiyama sai zo musu lailan aw nahara. Faja'alnaha hasidan, Ubangiji sai mai da ita kamar gonan ne da ake girbewa, a girbe ta kan tallafi lams, kamar ma da ba a zauna ba jiya. Kazalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Haka nan muke rarrabe ayoyinmu ga mutane fa amma masu tunani. Amma wasu suna ɗaukan kawai a duk abin da ake faɗa na cewa lahiran nan kawai magana ne. Saboda haka kawai kar ka yi wasa, ka yi ƙoƙari kawai a nan duniya duk abin da ka samu ka samu, in ka rasa kawai babu, suna gaba wani rayuwa a gaba. To kuma ba haka ba ne, rayuwar gaba ma ita ce rayuwa ta tabbas. Na'am.
نعم. لهذا المعنى كثيرة، ولقد أحسن القائل: إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح أعمال فيها سفنا. نعم.
Yace to ayoyi a cikin wannan ma'anar da ya faɗa suna da yawa. In ya ce zai ta kawo suna da yawa wanda suke nuna ga yadda duniya take, ga yadda abubuwa suke, suna da yawa. Yace amma wanda ya faɗi waɗannan baitukan ya kyautata magana, an ce Imamu Shafi'i ne ya faɗa, inda wasu suka faɗa wasu malamai. Ya ce inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khaful fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysa lihayyin watana ja'aluha lujjatan wa taqadu salihal a'mali fiha sufuna. Ya faɗi cewa ya ce inna ibadan lillahi futana, ma'ana akwai Allah yana da wasu bayi wanda suke masu lura, da suke suna da lura sai suka zama tsallakun duniya, da suka ga duniya sai suka mata saki uku da ake kawai sun sake ta, su ma su da duniya kawai su saboda me wa khaful fitana, sun ji tsoron fitinan da yake cikin duniya. Nazaru fiya, saboda sun yi duba zuwa cikin ta, falamma alimu, yayin da suka san cewa annaha ita laysat bi hayyin wadana, bai wurin zama ne na raye mai ci a yanzu ya samu inda zai zauna kawai shi kan kaman ya dawo kenan. Suka ce a ba haka ba ne. To ja'aluha lujjatan, sai suka mai da ita kamar dai wani ɗan gulbi ne kawai, wata ka zo suka riƙi saliyar amali, kyawun ayyuka, sai suka zama sufuna fiha, ma'ana su ne jiragen ruwansu a cikinta, wannan shi suke hawa kawai su dinga tsallakewa. Kamar dai haka ne yadda suka gane duniya, kamar yadda shi ɗari kullum ke misali ci kamar kan gada ne, in ka ce za ka zo kan gada ka sa katifa ka yi bacci, za a tattaka ka, manyan motoci za su taka mutum ko. To ya ce kar ka yi, ka samu ɗan gefe ka ɗan raɓe, ma'ana ka san duniya ba ita ne abin nufi ba, a ita tana ta nuna maka yadda za ka yi kai amfana ɗan abu da yake cikinta, ka kuma nemi lahira, saboda can ne babban abin da ake nema. Bayan Allah na gari abin da suka yi ke. Na.
نعم. وإذا كان حالها ما وصفته حالنا وما خلقنا له ما قدمته، حق على المكلف أن يصحب بنفسه مصحب الأخيار ويسلك مسلك أولي النهى والأبصار ويتأهب لما أشرت إليه ويهتم بما نبهت عليه. نعم.
Yace to fa idza kana haluha ma wasaftuhu wa haluna wa ma khuliqna lahu ma qaddamtu.
نعم.
To in dai halin duniya kamar yadda na sifanta ɗin nan ne, kuma halin mu da abin da aka halicce mu a kansa shi ma kamar abin da na gabatar ɗin nan ne, cewa ga yadda duniya take, ba ta da tabbas, ba komai ba ce, sannan kuma mu kuma an halicce mu ne saboda ibada. To fa haqqun alal mukallafi an yasaba bi nafsihi masabal qiyam. To dukkan wani mukallaf wajibi ne a kansa ya tafiyar da kansa matafiyan nan ta zaɓu, ma'ana yadda zaɓaɓɓun nan suka ɗauki duniya shi ma ya ɗauke ta. Wai su duka masalaka wurin ma kuma ya shiga mashigan nan na ma'abota hankula wal absar da kuma maganai wanda suka faɗi irin wannan maganar cewa kawai sun ɗauke ta kamar ɗan gulbi ne, ka nemi abin da za ka tsallake ne, to ka ɗauke ta. Wai ta ahaba, kuma ya zama yana shiri lima ashartu ilayhi, daga abin da na yi nuni zuwa gare shi. Wai a tamma bima na ba alai, kuma.
Kuma ya himmatu akan abin da na faɗakar da shi akai.
Yana shiga karatu magana wayan nan.
Wa asbabu dariqin lahu fi zalika, kuma fi dacewan hanya a ciki akan wannan hanyar da ya kamata shine abin da zai faɗa din. Wa jadu ma zulku min al-masaliki fi abin da yafi shiryan mutum ya shiga daga cikin mashigai shine wannan at-ta'addubu.
نعم. نعم، التأدب ما صح عن نبينا سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين.
Na'am.
وقد قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. نعم، المائدة.
Na'am, ya ce to hanyar da ya kamata mutum ya shiga akan wannan shine at-ta'addubu ma sa annabi na sayyidul awwalin akhirin, ya zama yana ladabi duk ga abin da duk ya inganta daga annabin mu shugaban mutanen farko da na ƙarshe. Ma'ana ya ladabi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya inganta daga gare shi. Wa akramis sabiqin, kuma shine mafi ficin wanda suka gabata, wallahi da wanda za su zo ma nan gaba. Duk wanda ya zo ya same su a duniya aka ce wani da wani sun zo, duk ya fi su. Sannan da ya tafi ma wanda ya bari duk za su zo, duka su ma ya fi su. Sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana tun daga annabi Adam har zuwa ƙarshe kuma yanzu tashi alƙiyama, manzo Allah sallama shi ne fi kowa, shi ne akramis sabiqi wallahi, ya fi magabata, ya fi wanda za su zo ma salawatullahi wa salamu alaihi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da kuma sauran annabawa. Wa qala Allah ta'ala, ce hakika Allah ta'ala ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya akan aikin alkhairi da kuma abin da ya shafi tsoron Allah. Ma'ana duk abin da ya kamata a yi kenan, zama an haɗu cikin abin da ya shafi aiki mai kyau da kuma aiki na tsoron Allah. Na.
نعم. وقد صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. وأنه قال: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. وأنه قال: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا. وأنه قال لعلي رضي الله عنه: فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. نعم.
To ya ce wa ƙasa hakika ya inganta an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, an karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ya inganta wannan hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallama annahu qala, cewa shi ya ce wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi, ko ma dama al-abdu fi auni akhi, a wata riwaya cewa a shi Ubangiji yana cikin taimakon bawa matuƙar bawa ya dawwama ko yana cikin taimakon ɗan uwansa. Ma'ana kana son taimakon Allah to ka taimaki ɗan uwanka. Wannan qala, kuma hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce man dalla ala khairi, duk wanda ya shirya zuwa ga alkhairi, to falahu mislu ajri fa'ili, yana da kwatankwacin ladan wanda ya aikata wannan abu. In ka nuna mutum aikin alkhairi ya aikata, to irin ladan da aka bashi kai ma za a sake baka, saboda kai ka nuna masa. Wannan qala, kuma ya tabbata ma annabi ya faɗi wannan ma, ya ce man da'a ila hudan, duk wanda ya kira zuwa ga shari'a, kana lahu min al-ajri min al-ujuri man tabi'ahu. Duk wanda ya kira zuwa ga shari'a, to shi ma yana da kwatankwacin ladan wanda suka bi shi akan wannan shari'a din. La yanqusu zalika min ujurihim shay'a. Wannan ba zai tauye komai a cikin ladan su ba. Ma'ana da ya nuna musu abu, in an ba su lada shi ma za a sake ba shi irin wannan. Ba za a rage nasa ba, za a rage nasu ba. Wa annahu qala li Ali radiyallahu anhu, ya tabbata kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Sayyidina Ali ma ya ce fa wallahi li an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Manzo Allah ya ce na rantsi da Allah, ka sani ya Ali, mutum ɗaya ya zama dalilin ka ya samu shiriya, to shi ya fi maka da a ɗau jajayen raƙuma a baka. A lokacin jajayen raƙuma su ne mafi tsadan dukiya a wajensu, a ce kana da irinsu to kana da dukiya da tafi komai. To shi manzo Allah ya ga Sayyidina Ali ya ce to ka samu mutum ɗaya ya zama ya shirya a dalilinka ya fi maka akan a baka wannan raƙuma ɗin. To shine sai shi Imamu Nawawi da ya kawo mana wannan sai ya ce fara'aitu.
نعم. فرأيت أن أجمع مختصرا من الأحاديث الصحيحة مشتملا على ما يكون طريقا لصاحبه إلى الآخرة ومحصلا لآدابه الباطنة والظاهرة، جامعا للترغيب والترهيب وسائرا أنواع آداب السالكين من.
Na.
من أحاديث الزهد ورياضات النفوس وتهذيب الأخلاق وطهارة القلوب وعلاجها وصيانة الجوارح وإزالة إعوجاجها وغير ذلك من مقاصد العارفين. نعم.
Na to Imamu Nawawi da ya mana wannan littafi duk yanzu ya gama wannan jawaban, ma'ana duk ya nuna mana cewa tun da annabi ya ce taimakekeniya din ku taimaka saboda aikin alkhairi da tsoron Allah shi ya fi, sannan annabi ya ce mai taimakon ɗan uwansa Allah zai taimake shi, wanda ya shirya zuwa ga alkhairi za a ba shi ladan irin gwargwadon abu da aka ba waɗancan. Duk wannan ya kawo ma'ana da dalilan irin waɗannan hadisan su suka sa yi wannan rubutu, saboda yana so ya samu shi ma wannan abu. Shi ne sai yake cewa fara'aitu, shi yasa sai na ga an ajma muktasar, ma'ana babu laifi in tattara wani abu takaitacce min al-hadisi sahiha, daga hadisai ingantattu daga annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suke fuskancin tattara ne bitamilan alama ya kuna dariqan lisabi ila al-akhirah, wanda sun tattara akan za su nuna wa mutum hanya mai kyau. Duk mutumin da ya bi wannan za su nuna masa hanya mai kyau har zuwa ma'ana aikin da zai amfane shi ainihin a lahira. Wa masu li adabi a batin zahir, kuma su tabbatar masa da laduba na baɗini da zahiri, tunda dama kullum addini yana tafiya baɗini da zahiri, kamar da muka faɗa wancan satin. Qur'ani ya ce mana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu haƙiƙa ne, wa iyyaka nasta'in kuma shari'a ne. Dole suna tafiya tare ne, komai za ka ga biyu ne biyu ne, kamar yadda addini ya tabbatar da haka. To jami'a lin targhib wa tarhib, kuma abin da zan yi din ya zama ya tattare abin da zai koyar da targhib, kwaɗaitarwa, wa tarhib da kuma tsoratarwa, ma'ana ya kawo hadisai na targhib, ya kawo hadisai na tarhib. Wasa'iri anwa'i adabi salikin, da kuma sauran nau'o'i na laduban salikai, ma'ana mutanen da suke shiga hanya wacce take mai kyau. Min ahadisu zuhudi, zan kawo hadisai ma a ciki kamar yadda ya faɗa na zuhudu, ma'ana wanda za su nuna gudun duniya, ma'ana mutum kar ya damu da duniya mai da ita take komai. Wani ya dace nufus, wanda kuma za su nuna yadda za a gyara zukata, a ƙone zukata, wa tazibil akhlaqi, da kuma tsaftace halaye, wa daharatul qulubi, da kuma za su tsarkake zukata ne, wa ilajiha, da abin da yake zama shine magani ga zuciya din, ma'ana in ka riƙe shi zai gyara maka zuciya. Kamar yadda hadisin da yake cewa kowane abu kulli shay'in saqala wa saqala qalbi zikrillah, kowane abu yana da abu da ake goge shi da shi. To ita zuciya da zikirin Allah ake goge ta. In kana yawaita ambaton Allah, kana yawaita karatu Qur'ani, kana yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine zai goge maka zuciya. Wasiyanatin jawari, da kuma abin da zai kiyaye gaban mutum, wa izalati ibijajiha, kuma abin da zai kautar da kaucewanta, ma'ana duk da take karkata sai a dawo da ita kan hanya. Wa gani zalika, da wani wannan, min maqasidil arifi, daga abin da masana Allah suke nufi, ma'ana shi yake so ya nuna wa mutane. Wa altazimu.
نعم. وألتزم فيه أن لا أذكر إلا حديثا صحيحا من الواضحات مضافا إلى كتب صحيحة المشهورات، وأسطر الأبواب من القرآن العزيز بآيات كريمات، وأوشح ما يحتاج إلى دفع أو شرح معنى كفيا بنفائس من التنبيهات. وإذا قلت في آخر حديث متفق عليه فمعناه رواه البخاري ومسلم. نعم.
Na ya ce to da zai littafin nan ya lazimta wa kansa cewa wa altazimu fi, na lazimta wa kaina cewa ciki Allah asukura illa hadisan sahihan min alwadihat, ba zan ambaci wani hadisi ba sai hadisi wanda yake ingantacce ko daga cikin abubuwan da suke ga sunan a bayyane, ma'ana hadisi wanda yake ingantacce kuma a bayyane a wajen malaman hadisi. Mudafan ila al-kutubi sahihati mashhurat, kuma zan danganta shi zuwa ga littattafan nan ingantattu wanda suka shahara. Ma'ana duk abin da zai kawo din zai danganta zuwa ga wani littafin hadisi shahararre. Kuma wasaddirar abuwa, zan dinga buɗe babobin littafin, kowane babi in zan yi shi zan buɗe shi ne min alqur'ani al-aziz, da wasu ayoyi na Qur'ani mai girma ko buwai, da ayatin karimatin, da ayoyi masu girma. Wa washi ma ya taju ila dabtin aw sharhi ma'ana kafi bi nafais min at-tanbihat. Sannan zai yi ado ko zai yi wasali wa duk abin da yake buƙatar wasali ko yana buƙatar a masa sharhi, a ƙara bayani, to duk zai yi wannan. Ma'ana an samu ma'ana wacce ta ɓuya, to zai fito da ita yi bayani sosai, kuma.
Da zaɓaɓɓu daga cikin abubuwa na faɗakarwa zai faɗa, zai kawo. Ya ce to, wa idza qultu fi akhir hadisi muttafaqun alayhi, in a ƙarshen hadisi ya kaji na ce muttafaqun alayhi, to fa ma'anahu, ma'anan wannan, rawahu Bukhari wa Muslim. Bukhari ne suka rawaito wannan hadisi. Duk inda kaji ya faɗi haka, in ya gama hadisi ya ce muttafaqun alayhi, to kawai yana nufin Bukhari da Muslim su rawaito wannan hadisi. Wa arju.
نعم، وأرجو إن تم هذا الكتاب أن يكون سائقا للمعتني به إلى الخيرات.
Na'am.
حاجزا له عن أنواع القبائح المهلكات. نعم. وأنا سائل أكن أن أنتفع بشيء منه أن يدعو لي ولوالدي ومشايخي وسائر أحبابنا والمسلمين أجمعين، وعلى الله الكريم اعتمادي وإليه تفويضي واستنادي، وحسبي الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العزيز الحكيم. نعم.
Alhamdulillah. Wa arju, ya ce ina ƙauna, ina tsammani, in tamma hadha kitabu, wannan littafi ya cika, an yakuna sa'iqan lil mutani bi alkhairat, ya zama mai ja ne ko mai korawa ne zuwa ga duk wanda ya damu da shi zuwa ga alkhairi. Ma'ana wanda ya damu da littafin, yana karanta shi, yana kaiwa da komowa, to ya zama littafin ya ja shi zuwa ga alkhairi. Kuma ajizan lahu an anwa'i qaba'i wal mulkat, wannan littafin ya zama ya tsare shi daga dukkan nau'in abubuwa munana da kuma masu halakarwa. Duk abin da za su zama munana abubuwa ne masu halakarwa ne, littafin nan sai ya tsare wanda yake damuwa da shi. Kuma wa ana sa'ilun akan, ya ce Imam Nawawi yana cewa ina tambaya, ina roƙo, ina so, ma'ana daga wajen ɗan uwa, in tafa bi shay'in minhu, wanda ya amfani da wani abu daga cikin wannan littafi, to an yi wali, ma'ana ya min addu'a. Ma'ana wanda ya amfani da shi ya masa addu'a. Wali walidai, da iyayena, mashayikhi, da shehunaina, wasa'ir ahbabina, da sauran masoyanmu, wal muslimina ajma'in, da dukkan musulmi ma baki ɗaya. Kaji ya ce iyayensa da shehunansa. Yaushe za a ce ba san shehunai ba? Ga waɗannan masu da shehunai. Imamu Nawawi wanda ya zo cikin ƙarni wajen na shida, amma yana cewa shehunansa, saboda dukkansu za ka samu suna da ɗariƙun da suke. Duk abin da kake yi na mazhaba, kana kan wani mazhaba, ko na Imam Malik, ko na Imam Shafi, ko na Imam Ahmad Hanbal, ko na Abu Hanifa, to wajen abin da ya shafi gyaran zuciya kuma za ka samu yana da wata ɗariƙa. Shi yasa kaga sai ce da shehunansa da sauran masoyan da musulmai baki ɗaya. Wa ala Allahi karimi itimadi, dukkan dogaro na dai yana wajen Allah ne mai girma. Kuma wa ilaihi tafwidi wastinadi, fawwala lamarina da jingina dukkan lamarina zuwa gare shi. Wa hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ma'ana shi Allah shine wanda yake shine ya isar mini, kuma madallan abun ainihin dogaro. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azizil hakim, babu wata dabara, babu ƙarfi sai a wajen Allah wanda yake mabuwayi kuma mai hikima. Alhamdulillah, za mu kwana nan insha Allah. Wannan muƙaddimar littafin kenan kafin mu shiga. Yawanci da malami zai littafi zai gaya maka yadda littafin yake. Ka gaya mana cewa in mun shiga, in mun ji kaza kaza yake nufi, in mun ji kaza kaza yake nufi, in mun ji, yawanci ya ce in zai babi zai kawo ayoyin Qur'ani. In kuma akwai abin da yake buƙatar ya yi sharhi, to zai musu sharhi, zai bayani sosai. Sannan in ka ji ya gama hadisi zai ce muttafaqun alayhi, to wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Duk ya gaggaya mana ne yadda littafin zai kasance. To alhamdulillah, za mu masa addu'a ne kamar yadda ya faɗa. Duk wanda ya amfani da yi masa addu'a. A cikin addu'o'in da za mu yi sai a yi masa addu'a, sannan sai a yi sauran addu'a.
Assalamu alaikum. Kamar yadda muke faɗi kullum an zo wannan karatu muna ba da su saƙonni, zo da su sabbin saƙonni. Akwai 'yan kwamitin masallaci na wannan masu kula da wannan masallaci sun ba da saƙo, ana neman taimako saboda wani aiki da za a gabatar. Shi ne saƙo na farko. Saƙo na biyu kuma, 'yan kwamitin wannan karatu suna neman taimako kamar yadda kowa yake gani. Akwai wasu abubuwan da muke so mu samar da su saboda wannan karatu ɗin, musamman canza teburi da canza abun zaman nan, wanda insha Allah muna so mu kawo sabbi, shi ma muna neman taimakon sa. Abu na uku kuma muna maimaitawa, wancan karon mun faɗa mun maimaita, sai littafin nan wani abu ne mai amfani. Mun yi Ruhul Adab har muka ƙare, da yawan mu ba su mallaki Ruhul Adab ba. Ruhul Adab ina tsammanin ₦100 yake sayarwa. An zo an ce mu sake sayan wani littafi Munyatul Muridi, an ce mu sayi Riyadus Salihina. Idan muka duba muka ga yadda muke siyan katin waya Ko na sati, ko sati 2, ko sati 3, ko wata ɗaya, ya kai mu mallaki littafin nan. Shi amfanin littafi, ko ni ba zan iya karantawa ɗin ba, sami littafin nan a cikin littattafan kada ka bari ɗin ma, shi ma dai alkhairi ne, kana alaƙa da karatu. Amma gaskiya muna sakaci, muna kasala wajen rashin mallakar littafi. Shi kuma littafi an zo an ce ana yin sa ne fa za mu siye shi, saboda mafiya yawa da yau mu ba ma zuwa muna buɗewa muna karantawa ɗin. To an ce a sati za a yi sau ɗaya, mu mallaki littafin zai mana amfani. Saboda haka masu sai da littafin suna nan suna sayarwa cikin kuɗi mafi sauƙin kuɗi. Mu ƙoƙari mu dinga mallakar littattafai. Da fatan Allah Ubangiji ya taimake mu. Sannan kuma za a ga kamar lokacin da aka rubuta ɗin, an ce za a fara 7:30, za a tsaya 8:30. To idan ma ba fara 7:30 ɗin ba, da abin da ya ɗan ɗoru ɗin da ya ba yawa, saboda dare ya canza, da da an ce 8 zuwa 9, to yanzu ana sallar isha da wuri ne. Saboda haka mutane su karɓi wannan gyaran, in akwai wani abun da ya sake canjuwa ma za a sanar wa mutane. Allah Ubangiji ya taimake mu.
صلوا على النبي الكريم. ألم نشرح da iza ja'a, Allah ya sani mana lamuran. Lillahi kafa uku, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana. Fatiha da Salatul Fati.
Guda biyu ga Imam Nawawi ya ce mun masa.
Na'am, a karanta Salatul Fati kafa ɗaya ga mai wannan littafi da muka fara karanta shi yau, Allah ya kai masa ladan albarka ga Allah subhanahu wa ta'ala. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم بقدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب